Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Duk da irin jajircewa da Babban Bankin Najeriya ke yi na ganin ta daƙile yawan liƙe-liƙen kuɗaɗe a wurin biki, amma ina, domin kuwa ana ci gaba da samun waɗanda ke liƙe-liƙen waɗannan kuɗaɗe a wurin da ake gudanar da shagulgulan bukunkuna. Hakan yasa Babban Bankin na Najeriya CBN ta fitar da wani doka na ɗaurin ko kuma taron naira 50,000 ga duk wanda aka kama yana wannan liƙe-liƙen kuɗaɗe. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye mun garzaya lungu da saƙo inda muka ji ra'ayoyin al'umma.
Kun sunana Alhaji Saminu Mamman Kaura. Almubazzaranci ne. Bai kamata, babu inda aka ce a zo don wata murna ko wani farin ciki ya same ka, ka zo ka dinga liƙa kuɗi kana ba makaɗi ko wani abu da ya kama da haka. Amma abin da muka sani, idan wani abu ya same ka na farin ciki ko na murna, kakan tara jama'a ka yi walima ka ciyar da su domin samun lada. Ni a gani na gaskiya wannan mataki da CBN suka ɗauka ni ya yi daidai da ra'ayina. Yana da kyau dai ita doka dai a matsayinmu na 'yan ƙasa masu kishin ƙasa mu bi doka domin a zauna lafiya. Matuƙar dokar nan bata saba ma addinin mu ba.
Sunana Abdullahi Haruna Kusada. Wannan doka ni na yi maraba da ita, saboda dama tun can baya sakacin shugabanni ne ya kawo ake ta wulaƙanta nairar Najeriya. To mu in ba haka ba, na je Saudi Arabia, na fito ƙasashe daban-daban, ban gana wulaƙanta kuɗinsu ba. Ko rubutun nan da ake yi ba a rubutu a jikin kuɗi, amma a Najeriya sai ga ana ta rubutu, ka rubuta abin da kake so a kai. Wannan ma duk bai kamata ba. Sannan zaka ga masu bus da yan a daidaita sahun nan, sai ka ga mutum ya zo ya manna kuɗi, kuma kuɗin nan masu kyau fa, tun daga ₦5 har zuwa ₦1000. Wallahi ni na ga dan bus ɗin da ya mammanna a gilas ɗin shi. Ina kira da wannan hukuma da ta kafa wannan doka da ta ƙara faɗaɗa dokar zuwa wajen IG na ƙasa, a baza 'yan sanda, duk wanda aka ga ya manna kuɗin nan a jikin karfan shi karewar wajen liƙi ma, a kama shi a kai shi a je a hukunta shi. Shi addini da ya zo ya zo mana da tsari ga baki ɗaya. Liƙa wannan kuɗi ma almubazzaranci ne, kuma Allah baya son mutum mai almubazzaranci. Almubazzaranci ma haramun ne. Duka addinan namu guda biyu, da Kirista da Musulmi, duk ba su yarda da wannan abubuwan ba. Idan kyautatawa za ka yi mutum, sai ka je ai akwai muhimman abubuwan da yake nema ko kafin auren ko kuma cikin hidimai, sai ka je ka sai abin ka kai mashi, ka ce ga wannan a ƙara sallama baki. Wannan liki yana kawo lalacewar kuɗi, kuma lalacewar kuɗi tana ƙara karya darajar arzikinmu ne na Najeriya gabaki ɗaya.
Sunana Adamu Usman Mai Agogo. Wannan doka ta yi daidai ƙwarai da gaske, kuma muna na'am da ita, domin shi sha'anin leƙin kuɗi a in ka kalle shi mu dama bai daidai da addinin mu ba, kuma in ka kalle shi za ga cewar ko a dokar ƙasa ma almubazzaranci ne, don mafi yawanci za ga ana wulaƙanta kuɗi, kuma yakan sanya waɗanda mutum duk yanda zai yi idan ya san akwai wani biki na tafe wanda ya kamata ya liƙe, to da hanyar fa da ya kamata ya bi domin ya je ya samu wannan kuɗi, ko da ta halal ko ba ta halal ba, don ya zo ya burge jama'a, za ga zai bi wannan hanyar. To haka yana ma dai da alaka da matsalar tsaro ma a taƙaice. Akwai hanyoyi waɗanda za a bi a nuna farin ciki ko a ba da gudunmawa, ba sai ta hanyar liƙi ba ana watsar da kuɗi, wanda gaskiyar magana ni a wuri na hakan bai dace ba. Akwai hanyoyin da za a bi.
Adam G. Muhammad. In har abin zai tabbata akan kowa tun daga sama har zuwa ƙasa, wallahi abu ne mai kyau. Abin da ya sa na ce abu ne mai kyau, muna cikin ƙasashen da suke wulaƙanta kuɗinmu na takarda. Ba maganar liƙi kaɗai ba, akwai hanyoyi da dama da ake wulaƙanta. Wani za ka ga an ka bashi kuɗi sai ya matsatsake su ma, ya matsatsake su tukuna ya saka a cikin. In ka ga yadda ake wulaƙanta kuɗi, kai ka san cewa kamar ba a san darajarsu ba, kuma abubuwa ne masu daraja. A tabbatar da an yi adalci a kanta, saboda kar ya zanto a yi ta ya zanto ta yi tasiri ne akan na ƙasa, na sama su je suna abin da suke so. In dai za ta yi tasiri akan kowa, abu ne mai kyau, saboda gaskiya a wurin mannan kuɗin nan akan wulaƙanta kuɗi, ga ana manna kuɗi ana hawa kansa ana tattaka su.
Malam Ibrahim Abubakar ɗaya ne daga cikin malamai a makarantar kwalejin kimiyya da fasaha ta ƙasa da ke nan jihar Kaduna, ɓangaren koyar da aikin jarida, ya mana ƙarin bayani.
Hukunci a takarda ya yi kyau, amma kuma a zahiri shine cewa shin za a yi, za a aiwatar, su waye za su zama wayanda za a kama a ciki? Wayannan hukunce-hukuncen ba su ne karo na farko ba. I mean, tun lokacin shugabanni na baya an taba kawo irin wayannan abubuwan, an tsaurara akan irin wayannan abubuwan, amma me yake faruwa? Yawanci za ga babban matsalan da muke fama da shi a Najeriya ba yin doka ba.
Aiwatar da dokan. Sannan a wajen aiwatar da dokan ya zama na cewa abin da doka take cewa ba sani ba sabo. Ma'ana idan talaka ya yi zai shafi hukuncin doka, idan mai arziki ya yi shi ma zai shafi hukuncin doka. Wannan shine matsalar da muke samu a ƙasar nan. Inda za a ce masu sa dokan za su fara hukunta kansu da kansu, kamar abin da Bahaushe yake cewa ka tona tsakuwa domin aya ta ji tsoro, to sai zamana cewa abin da kowa ne zai fata, abin da kowa ne zai fahari, abin da kowa ne zai kiyaye. Amma muna da dokoki da yawa, ba wayan nan na kuɗi ba, wayan da aka kawo su a Najeriya, amma har yanzu bin su ta hanyar da ya dace ba abu ba ne wanda ake yi.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.